Maɗagwal, Maɗagwal, gwal, Maɗagwal. A gaskiya abokina Malam Maɗagwal, abu ɗaya zan iya kira gare ka dai a yanzu kafin in yi doguwar magana: ka je ka binciki telanka. Anya ba telanka ne maka aljihun zaure ba? Ka san akwai aljihun zaure. Ka zira waya ka je ka ta faɗa da jama'a, kana rigima, kana can sace maka, sai bayan kwana 2 ka ɗauko aljihunka sai ka ga aljihun mai zaure ne, wayoyinka duk suna ciki. So sai kuma kira na biyu da zan ƙara yi, dan a 'yan watan da ya wuce na ji ka ce abokinmu yana ansar duka, wato Malam Adamu Zango ina ansar duka. To kuma wannan kiran fa da ka je kai a social media, ka ce kai ma duka kake ansa yanzu, ka ce ba ka da kuɗi, duka kake ansa. Kar fa a ce wannan abin kayi shi sai trending, kayi abin ne domin jama'a su haɗa maka na tuwo, saboda ka san mutum in ya duka ya dokar, in ya rasa abin da zai trending, shi ma kawai sai wuf sai ya tafi. Ina gaya maka, izo iringa irin su sambatu izare a lokaci kankane. To dai ka ƙara duba a jihun wandon ka, dan wallahi teloli suna irin wannan iskancin, sai su ɗinka maka ajihun zaure. Shi kuma ajihun zaure da kake gani ina ɓoye abubuwa da dama, wani isa dala ta ɓace, wani isa kuɗi ya ɓace, wani wayoyinsa. Dan akwai lokacin da ajihun zaure rafa wajen 60 ta kuɗaɗe a jihun zauren ya ɗauke, sai da aka tafi DSS office. Ana zuwa DSS office, ina gaya maka, suka ce a je a bincike ɗakin sa. Ina zuwa da ya ɗauko wannan, sai ya ga rafofin nan suna can wannan a jihun zauren. To dai da Allah Ahmad Musa, kar a je bincike gidan su Kwaredi. A ina Ali Madagwal, ka a je bincike gidan su Kwaredi, ka je a jihun da ka sa a wannan gurin, ina ga mai a jihun zaure ne. Saboda bana manta ka taɓa Adamu Zango wani kira, kake cewa Adamu Zango yana ansa duka. To mutane da yawa suna an san wannan magana taka, wannan kallon magana taka azin duka kake ansa. Wallahi suna tunani duka ne. Dan ni tunani na wayar ka ba lalle wannan gurin daga kan M Sharif zuwa ita kanta Koredi zuwa mutanen da suke gurin ba su ƙarfin wayar ka ba, tunda na ji wayar ban ji an ce iPhone 13 ba ko 15, ban ji ana cewa me sunanta fantan take ko ce Samsung fan ba, duk ba ɗaya daga ciki, magana ce ta Note ko Hot. To dai da Allah a je a duba. Ni a matsayina na jami'an ɗan sanda na farin kaya mai faɗar gaskiya ta ko ina, do Allah do Annabi, in dai ba duka kake ansa ba Malam Adam Madagwal, dan a Malam Madagwal, in dai ba duka kake ansa ba, to a je a jihunka da kasa a wannan gurin, ni a tunani na gaskiya a jihun zaure ne. Abin nan ɗinka, telolinka sun maka iskanci. Kuma da Allah ni dai a tunani na dai, in dai mutane suna so su duba su wannan ne magana haɗa kuɗi, kar a haɗa ko kwabo, kuma kar a bada ko kwabo, kuma kar a sai ko kwabo. Ahmad Musa, a je a bincike a wandan Ali Madagwal. Abokina, kai bincike kafin a dinga zuwa police station, saboda wallahi abin nan telolin nan mutanen banza ne wasu, sai su maka ajihu mai zaure. In aka yi maka ajihu mai zaure, ya saka hayaniya da mutane. To wannan ƙungiya ce ta kebura. Malam kebura na wayoyi, kai ne keburan wayoyi. Wala na kebur din ni ban san wani irin kebur ne yake dukan mutane abokanan mu ba. Wancan lokacin an yi kira an ce keburan a Adamu Zango, kuma na san dai Adamu Zango akan gaskiya yake akan maganganunsa. To wannan lokacin kuma Kwaredi da M Sharif da kuma Ahmad Musa, Justice for Ahmad Musa, Kwaredi and M Sharif. Wannan keburan na Madagwal ne. Amma kafin a gane Madagwal na a sai kebura, a je a duba aljihun wandunansa. Dan wando ana ɗinka aljihun wando, kuma aljihun wando akwai a ciki a ciki.